To da hantsin Juma'ar nan ne dai kotun ƙolin ta zauna ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Justice Okon Abang, wanda ya tabbatar da hukuncin kotun tarayya ƙarƙashin Justice Liman na cewar dai a daina gabatar da Sarki Muhammadu Sanusi a matsayin sarkin Kano gabanin hukuncin da ke tafe na kotun ƙoli. To sai dai har zuwa lokacin haɗa wannan rahoto na nemi ji daga bakin lauyan ɓangaren masu ƙara na rasa, kuma har yanzu bai amsa kiraye-kirayen da na mashi ba. To a maimakon sa ga Aminu Babba Ɗan Agundi, wanda shine ya ruga kotun domin shigar da wannan ƙara.
Tunda mun yi appeal a Supreme Court, ba za a ba su da ba su je su mori abin da ba hakkinsu ba ne har sai abin da Supreme Court ta yi. Kuma an hana shi faredin kansa ya dinga zagayawa a matsayin sarkin Kano. In ya yi haka ya yi laifi a yau. Ko da abin da ya sa yake yin wannan, ya laɓe da dokar kotu ne ta Kano wadda wata mai shari'a ta bashi.
To sai dai kuma ɓangaren waɗanda ake ƙarar sun ce ko a jikinsu, don kuwa daman akwai zaunannen hukunci. Barista Ibrahim Wangida guda ne daga lauyan gwamnatin jihar Kano.
Babu inda kotu ta ce a mai da Aminu Ado Bayero a matsayin shi na sarkin Kano. Illa abin da kotu ta ce a tsaya inda ake, wato a maintaining status quo. Kuma kar ka manta fa, ita kotu bata soke hukuncin da ta yi na ayyana cewar kotun tarayya ta jihar Kano ba ta da hurumi ba. Ta ta yi ta dakatar da zartarwa. Domin hukunci ai alkali baya yin hukunci da kansa ya soke hukunci, sai dai kotun sama da shi ne za ta soke hukunci.
Wannan dambarwa dai ta masarautar jihar Kano a ci gaba da ɗaukar sabon salo, lura da yadda dukkanin ɓangarorin biyu ke ci gaba da bijiro da sabbin batutuwa. Abubakar Isa Ɗandago, daga Kano, RFI.